Fa wata sabuwa yanzu yanzu wani ɗan bindiga ya kai hari a ofishin Hisba, inda ya so ya kashe Sheikh Daurawa, amma Allah bai bashi sa'a ba. Sheikh Daurawa ne ya fito ya wannan bayanin yanzu da kanshi, inda ya ce lalle yana zaune cikin ofis ɗinsa, inda wani ya zo bakin ofis ya sallama, kafin a bashi izini kawai ya faɗa kuma da bindiga hannunsa. Lokacin da 'yan Hisba suka biyo shi, sai suka ga ya riga ya zare bindiga. To yana ciki sai ya ce wa Sheikh Daurawa lalle kar ya tsorata, ba ya zo ya kashe shi ne ba, amma ya zo ya mishi gargaɗi ne akan abubuwan da 'yan Hizba suke yi. Lalle ya riga ya yawa, kuma su daina shiga harkokinsu. Amma in 'yan Hizba su daina shiga harkokinsu ba, lalle za su zo har nan su harbe Sheikh Daurawa. Inda yadda ya gama wannan gargaɗi ya juya kanshi ya tafi. Da 'yan Hizba sun yi yunƙurin za su kama shi, inda Sheikh Daurawa ya ce lalle ku ƙyale shi, yanzu da ya zo da niyyar kashe ne, kun ga da ya harbe ni kuma na shi kenan, babu wani abu da za a iya yi, iyakarta dai a kama shi a je a ɗaure shi. Kuma irin wannan zuwa a yi malamai barazana da cewa za a kashe su ko kuma a kama shi a kashe su, lalle irin wannan ta sha faruwa da dama a nan arewacin Najeriya. Kun ga akwai wani babban malami, Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, shi ma haka aka mishi, yana cikin sallar asuba ba tare da ya zagi wani ba ko ya ci ko ya ma wani bakar magana ba, a'a, yana wa'azinsa ne akan abi Allah, abi manzon Allah. Amma haka aka samu wasu 'yan bindiga suka zo suka harbe shi, wanda a wancan lokacin gwamnatin Kano ta ce za ta yi bincike domin a tabbatar da 'yan bindigan da suka yi wannan aika-aika. Har yanzu babu sakamakon wannan bincike. A wancan lokacin wasu kuma da dama sa tunanin lalle akwai wani wa'azi da ya da daddare, ana tunanin ya taɓa gwamnati, to ana tunanin lalle gwamnati ne ta turo sojoji kawai suka harbe shi a matsayin 'yan ta'adda. To kusan abin da ke faruwa yanzu a ƙasar nan kenan, matuƙar yanzu mutum yana da mulki hannunsa, kawai sai turo sojoji ko 'yan sanda gidanka su kama ka su kashe ka, tunda da bindiga suka zo sai a ce kawai 'yan ta'adda ne, a bar mu Allah. Amma idan ko masu gora ne suka zo gidanka ko adduna suka kama ka suka kashe ka, sai 'yan sanda su zo su dinga tambaya shin da waye wane yake faɗa. Da zarar an ce kana faɗa da wane, sai a je a daren mashi gidan shi, ko shi ya wannan kisa ko ba shi wannan kisa ba, haka za a kama shi, yana ji yana gani, a miƙa shi gidan yari, a yanke mishi hukuncin kisa ko da ko bai aikata wannan laifi ba. Abin da ke faruwa kenan yanzu ƙasar nan. In dai mafi yawanci kana son ka zauna lafiya da shugabannin ƙasar nan, to lalle ka dinga musu irin na ma 'yan siyasa Dauda Kahutu Rarara. Idan sun yi abu mai kyau, ka ce lalle mai kyau suka yi, in sun yi mara kyau ma ka ce mai kyau ne, lalle kana yaba su, to lalle za ka zauna lafiya da su ko ba tare da sun tsangwame ka ba ko sun takura maka ba. Domin yanzu ma 'yan siyasa Dauda Kahutu Rarara, kun san irin gatan da yake da shi yanzu a gwamnatin Najeriya. Ku kun san malaman addini na ƙasar ba su da shi, domin kuna ganin dai abin da ya faru da shi ko kwanan nan da ya aure Aisha Humaira. Kuna ganin wani ɗan siyasa ya ɗauki babbar mota ta kimanin miliyan 100 inda ya bashi kyauta, ya ce wannan mota ya dinga zuba yaransa da iyalansa, yana zuwa da su wajen taro, a'a, ko kuma ya kai su makaranta. Abinda wannan ɗan siyasa ya faɗa kenan. Ita kanta amarya Aisha Humaira, kuna ganin irin manyan kyaututtukan da aka bata duk ta sanadiyar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Kuma duk irin wannan kyaututtukan da kuka ana yi, duk ba ana yin su dan Allah ba ne ba, kawai ana yin su dan gwanta ne. Domin idan dan Allah ake yi, ai akwai ƙananan talakawa wanda aka san suna buƙatar abincin da za su ci, ko kuma a'a, akwai marasa lafiya, kowa san da irin su, to amma ba a ɗauka irin wannan kyautar a ba su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Wani ya faɗo ya ce, "Malam, zan gani." Kafin a nema masa izini ya faɗo ofis ɗina, ashe pistol ne a hannunsa. Duk ƴan Hizban da muke tare da su sun sa abin da ya faru a lokaci. Sai ce, "Malam, ba zuwa ne in kashe ka ba, kakka ji tsoro, zuwa ne in maka gargaɗi. Yan Hizba ku gaba ɗaya, duk wanda ya ƙara shiga harkar mu ko ya faɗi inda muke ko yayi kaza ko yayi kaza, kai za mu zo mu kashe. Yanzu an ce in zo maka gargaɗi ne. Kaji ko?" Nace, "Naji." Ya ce, "Ka a sake, ka a sake." Na ce, "Insha Allah." Sai ɗan Hizba wannan ya kallo wannan, ya kallo wannan. Haka in Boko Haram ne ce. To wallahi malam, kafin mu ce ma izini kawai ya faɗo. Na ce, "To yanzu abin da zani, Allah ya taimake mu. Kun ga yadda nake zaune a ofis ɗin, da ya harba shi kenan, dai a ce an kashe kwamanda akan kujerarsa."
Ga jerin wasu abubuwa da suka ja hankali a wannan biki da aka gudanar na shagalin ɗaurin auren mawaƙi Rarara da Aisha Humaira. Na farko shine yanda amarya tare da tawagarta ta shiga jihar Kano daga birnin Maiduguri a cikin shirye-shiryen gudanar da shagulgulan ɗaurin aurenta da ake ci gaba da yi a wannan makon da aka yi a jiya Lahadi kenan, kamar yadda idon ku yake gane muku jerin gwanan manya-manyan motoci ɗauke da amarya da tawagarta yayin shiga jihar Kano. Abu na biyu kuma shine yadda aka hangi mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango, ya halarci wannan ɗaurin.
Da da yawa al'umma ba su yi tunanin waɗannan al'amura za su faru a wurin ba, inda kamar yadda idon ku yake gane muku, har ma suka gaisa da ango ya kuma taya shi murna yayin wannan shagali da aka gudanar jiya Lahadi 11 ga watan 5 na shekarar 2025 da ya gudana a jihar Kano, kamar yadda idon ku yake gane muku, wanda shi ma da yawa al'umma suna gani tare da hasashen cewar akwai rashin jituwa ko kuma rashin fahimta ko 'yar tsama a tsakanin jarumin da kuma mawaƙin siyasa, wanda shi ma wannan hasashe ne na al'umma da suka jima suna yi, da a iya cewa koma dai menene, gashi ya halarci wurin wannan taron dina. Wannan kenan. Abu na gaba kuma shine yadda aka hangi jarumi a masana'antar Kannywood, wato Ali Nuhu, yana ƙoƙarin ɗaukan abin da zai sa a bakinsa daidai lokacin da ya yi yunƙurin ɗaukan nama da ke gabansa, kamar yadda kuke gani, da kuma ya fuskanci an haska shi a kyamara, ya janye, ya fasa ɗaukan naman, ya kuma ɗauki Maltina. Da al'umma da dama suka yi ta tofa albarkacin bakin su kan wannan lamari da ake zargin hakan yana da jibi da irin ɗauke-ɗauken da ake daidai lokacin da mutane suke cin abinci, a kuma wallafa a mabambantan gurare, kamar yadda ake zargin an yi wa Garzali Miko daidai lokacin da yake cin abinci, kamar yadda idon ku yake gane muku duka a wannan guri. Baya ga wannan kuma, abu na gaba da ya ɗauki hankali shine yanda ango Dauda Kahutu Rarara ya cashe tare da amaryar tasa Aisha Humaira cikin rausaya da shauƙin juna a gurin wannan taro nasu, musamman ma daidai lokacin da mawaƙi Ado Gwanja yake gabatar da tasa waƙar a wannan taro.
Daga fara bambaras kwas sai ka ce hatsi, duka matan da ke gurin sun taso abinsu.
Mi ta kanku, mu ma mi ta kanmu, dariya ba faso ba. Mi ta kanku, mu ma mi ta kanmu.
Sannan an samu halartar manya-manyan baƙi na bangarori daban-daban, ciki har da masu riƙe da masarautun gargajiya da kuma wasu daga cikin gwamnoni da wakilan gwamnonin da suka halarci wannan taro, baya da kwamishinoni da sauran masu riƙe da mukaman siyasa. A hannu guda kuma an hangi wasu daga cikin mata ma'abota shafin sada zumunta na TikTok, kamar yadda idon ku yake gane muku, su ma da suka samu dama da 'yancin halartar wurin wannan taro. Abu na ƙarshe shine da yawa al'umma sun yi zargi tare da bayyana ra'ayinsu cewar a nan ne fa aka yi biki a jihar Kano na wannan shagali na bikin mawaƙin Rara da Aisha Humaira, wanda kuma a jihar Borno, wato Maiduguri, Maulidi fa aka gudanar. Domin kuwa sun bayyana cewar can an yi abu ne ba kamar yadda aka yi shi a nan ba. Wannan yana zuwa kwanaki kalilan bayan ɗaura auren mawaƙin da aka yi da Aisha Humaira tun a makonni kusan 2 da suka gabata, kuma aka sanya shagulgulan ɗaurin aurensa a mabambantan ranaku da ya fara tun daga ƙarshe-ƙarshen makon da ya gabata har zuwa wannan rana ta Lahadi 11 ga watan 5 na shekarar 2025. Daga ƙarshe ba a hangi an yi liƙi a wurin wannan ɗaure ba, lamarin da shi ma ya buɗe wa wasu ƙofar tattaunawa ko don gudun EFCC ne. Amma dai da yawa sun bayyana cewar ba fa wani guri da zaka iya hangowa an liƙa kuɗi a gurin wannan taro. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Soyayya ce ta haɗa ku,